Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa kashi na 6 na marubuciya Momin Muhsin, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Bai iso gida ba sai 10 da wajen minti 20. Asma'u da Inna kurin ya samu a falanta suna hira. Ga kallo kuma suna yadda suka ga ya shigo yasa suka san ransa ɓace yake. Sadiku, lafiya dai? Lafiya kan shi yana rantsa idan sai ce wata 'yar banza na da ita ta ɓata min lokaci, saura kaɗan nan ya tsare. Asma'u ce ta zaro ido cikin rudiya ta ce baka ji dai ciwo ba ko? Nimshe mata idan sai yana jinjina kai na ta ce subhanallahi, da mota kake ne? Eh, Alhaji Abbas ne ya bani. Ganin dare yayi zan rasa abun hawa. Allah ya kyauta, ka samu ka watsa ruwa, na san dai ba za ka ci abinci ba yanzu. Ka je Asma'u sai ta haɗo maka ti. To inda na gode, idan zaki tawo ki tawo min da paracetamol. Daga kai ta ya juya ya bar ɗakin yana jinjiri na ɗaukan shi. Cikin rashin kuzari ta yi ta nufi kettle ta jona ruwan zafi, sannan ta bayan shi cikin jin nauyin inna. Kayan jikin shi ya rage yana saka cire singiletin da ta shigo, hakan bai hana shi ci gaba da cirewa ba. Sai baya da ta juya mishi. Ban ɗakin cikin ɗakin shi ya shiga ya ce ta miƙo mishi tawul da ke rataye akan ƙofa. Da sauri ta miƙa mishi idan ta kas fuskan nan babu alamar wasa. Ki buɗe wajen kayana ki fiddo min da kayan bacci na. Waro ido ta yi dan bai taɓa sata irin wannan aikin ba. Sai take jin sun mata nauyi, amma ba ta musu ba, ta nufi wajen ajiyar kayan shi. Tana buɗewa wani mashahurin kamshi ne da ke ta. Hakika yayan su dan gayu ne, kominsa mai tsafta ne da aji. Ga sunan jera kala-kala, sai ta yi sha'awar ɗaukar kala ɗaya. Kalar da ta fi burge ta a cikin ta ɗauko mishi blue black masu tsananin sulbi da sanyi ta ajiye gefen kayan shafa man shi. Sannan ta fito don haɗo mishi tea ɗin. Ta san zuwa yanzu ruwan yayi zafi. Bayan minti 30, yayi ina jin bacci, Asma'u ta faɗa tana rashin son ganin fuskarsa don irin kallon da yake auna mata. Don yau kuwa ta ga irin halin da yake ciki, ita kanta a ruɗe take, ba ta son ta yi wani abin da zai bata mishi rai ya sauke fushin a kanta. Zo ki kwanta a nan gadon mijinki, babu mai ce miki dan me. Zara ido ce tana girgiza kai, a'a yaya na gode, ka yi haƙuri, ta faɗa tana sunkuyi da kai ƙasa dan kallon da yake auna mata wani iri take ji. Murmushi ya ajiye kofin da yake hannun shi da ya gama shantin ya miƙo mata hannunsa alamun ta zo. Marar cewa ta tana bin bango kamar za ta yi kuka. Ko ni in zo ne? Girgiza kai ta yi ce oke zo nan. Kamar wadda ke koyon tafiya haka ta karasa tana miƙa mishi hannun. Na ta shi kuma ya karasa jawo ta kusa da shi. Ni dai tsoro nake ji, ko za ki taya ni kwana ne yau kawai nake jin tsoro. Ya faɗa yana kallon fuskarta. Gabaki ɗaya tsorata take ga canjin yanayin da ta shiga saboda yanda suka samu kusanci da juna. A'a ni dai gaban ne tafi na za ta yi min faɗa. In ji waye ce miki? Ai daɗi ma za ta ci, dan Allah Asma'u ki kwana tare da ni. Ya faɗa yana saka fuskarsa a cikin tata wanda ya sa ta ƙara rikicewa. So yake mata bayanin aurensa amma ya rasa yadda zai yi. Hakika akwai nauyi irin wannan kalaman. Asma'u ya faɗa cikin wata murya mai matuƙar sanyi da saka zuciya nishaɗi har ta kasa amsawa. Sake gyara mata zaman ta ya kusa da shi ya ɗora kanta akan kafaɗar shi ya ci gaba da magana. Asma'u, an yi auren mu lokacin da mu duka ba masu, kuma hakan ta kasance bisa ga dalilan da suka faru. Na san kin ji tsanata da haushi na saboda datse miki makaranta da nai. Ina ganin hakan shine daidai saboda matsalar ki da wannan yaron. Sai gashi kuma lokaci guda Allah ya samu ƙaunar ki mara iyaka. Ki sani da abin da zai saki farin ciki zan yi bakin ƙoƙari na. Haka da abin da kika ga ya faru na akasin farin ciki daga gare ni ba da gangan hakan ta kasance ba. Sannan kin san ina da matsalolin da nake son warwarewa tsawon shekaru tun kafin a haife ku ke da su ne. Na haka tun kafin auren mu akwai wata niyya cikin raina wanda daga ni sai inna muka san da wannan kudirin. Mun ɓoye ne saboda lokacin ku sani bai yi ba, amma yanzu dole zaki sani. Asma'u, saboda abin da nake da niyyar ya riga ya afku. Ina baki haƙuri, ban yi hakan da niyyar wulaƙanta ki ba, ke ma kuma idan kika ji dalilai na a nan gaba zaki goya min baya Na sani, saboda Asma'u ta mai fahimta ce da ba kowa uzuri. Ɗagowa ce daga kwanciyar da take, don zuwa yanzu zuciyarta ta fara duka akan abin da yake son sanar da ita. Yaya, me kake son faɗa min ne? Duk na ji bayanin ka, kuma ni ma na riga na zub da duk makaman faɗa na. Na baka yarda ta, dan Allah kar ka sa zuciyata ta koma baya. Na yi yaƙi da ita kafin ta amince da kai saboda kyawawan halayenka da kuma nagartarka. Dan Allah ya karkasa na ji na damar amincewa da kai ko nan gaba. Hankalin shi ne ya tashi ainihin, wai dama haka namijin da zai gaya matar shi yayi aure yake ji. Hakika yana jin wani iri duk da ya girme mata. Jawo ta yayi ya ƙara kwantar da ita a jikinsa. Yana jin babu daɗi yanzu suke ƙoƙarin sakewa da juna, kuma gashi wannan ƙaddararren auren ya faɗo a cikin lokacinsu. Shafa bayan ta yake yi alamun rarrashi ya ce, na yi miki alƙawarin kasancewa da ke cikin aminci, ba za ki yi kuka da ni ba Asma'u. Amma abin da nake so ki fahimta cewar komai yana da dalili, wallahi ba ni da niyyar wulaƙanta ki. Innan mu ta san da maganar nan, kuma da ta san zaki cutu ba za ta yarje min ba. Ki yafe min Asma'u, aure na ƙara jiya. Ai wata irin tasowa ce daga jikin shi har tana bigewa da loka. Ba ƙaramin rudewa maganar ta sa ta yi ba, tuni idan ta yi ciko da kwalla, bakin ta na rawa. Tashi ya zai riko ta ta saurin ja da baya, a'a kar ka matso, wallahi baka ƙaunata, na yi da na sanin amincewa zuciyata cewar zaka zama farin cikin rayuwata. Ashe dama tanadin da kai min kenan yaya. Yaya, wata nawa da yin auren mu, wata nawa nace, shine har ka ga wata ka kara kake cewa kana so na, wallahi baka ƙaunata. Ba zan zauna da wanda bai san halacci ba. Ƙoƙarin riƙo hannunta yake, amma ta riga ta hau dokin zuciya. Sai gasa mishi magana take yi. Yarinya kanwa bayan sa, amma ya zai dole ya haƙuri. Tana gaba zuba maganganunta kuma ta fice daga ɗakin. Tana gunjin kuka. Haka ya zauna ya kasa binta, kuma ko da ya ce zai bi ta ma ba haƙuri za ta yi ba. Ki yi haƙuri shalilan daɗi, Allah zai saka miki irin wannan wulakancin da Jadid ya miki, insha Allah ba zai samu mace kamar ki ba, sai dai wadda ta fi ki. Iki ce da ke can gefen su ta dariya kasa kasa ba tare da sun ji ba. Dama ina zai samu mace irin ta, sai dai wadda ta fi ta tarbiyya. Kwance take da murgujejen bargo cikin tirisita tana kukanta na iskanci. Fuska duk ta yi ja sai sharbe majina da hawaye take. Daure kin ji shalilan daɗi, ki sha wannan custard din tunda ba za ki iya cin abinci ba. Anti mami, ki ƙyale ni, zuciyata tana cikin wani hali, bakin cikin da nake ciki ba zai bar ni na sa komai a cikina ba. Ina ji ina gani wani kato ya mare ni, ya zage ni, ya zage daɗi. Bayan korar kare da ya mun, wani mene wani ne abubuwa suke ce min haka, wallahi idan ma aure Jadid ba mutuwa zan yi, wayyo Allah na, na shiga uku na lalace. Anti Halima ce ta tashi ta bar falon nan, zuciyarta ba za ta iya ci gaba da kallon wannan iskancin ba. Sorry shalilan daɗi, su duka sai sun gane kuransu, daɗin ki yana hanya, ya dawo zai rama miki. Ni ki ƙyale ni, wallahi na san ba zai iya yi wa Jadid komai ba. Bakin ciki na bai wuce yanda ya shanye mun jan baki ba, sannan ya kore ni har da haɗa ni da karnuka. Iki ce ta rabka salati tana tafa hannu cikin alajabi. Anti Jiya, kina da isasshen hankali ya kika mika wani kato bakin ki? Lalle lalacewar taki ta yi gaba. To gaba ma ba bakin zaki bayar ba, gabaki ɗaya kanki zaki bashi kenan. Cikin masifa ta tayi ta fara zazzaga mata fasifa. Na je na bayar. Me abin da ya dame ki banza katuwar bakauyiya? Ki sani yau ko da uwarki ke yin tsafi wallahi sai kin bar gidan nan, tunda ba gadon ubanki da na uwarki. Delu ana jin zagin da ake aikawa Iki, bakinta ya kasa shiru tace, Nadiya yar uwarki ce fa, ke kullum munanan halayenki karuwa suke, ni dai Allah ya sani ba daga ni ba ne. Ga wadda ta daure miki gindi nan kike duk rashin kunyar da kike yi, kuma wallahi Allah sai ya saka mana. Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Dogon zaki anti mamun ta ce, aikin banza, tashi mu je ɗaki ki wanka. Kin ji? Na san zaki je kamfani ko? Cikin shagwaba ta mika mata hanta ta kama ta suka nufi sama tana cewa, ki fara haɗa kayanki, wallahi ba za ki ci gaba da zama a gidan ubana ba bayan ba kiya yi min biyayya. Ba wanda ya sake kula ta dan su duka daga Iki din har da zuciyar sa kunta ta take.
Inna wallahi Asma'u ta rikita ni jiya, duk wasu kalamai na juye mata na lallashi da kwantar da hankali, amma yarinyar nan ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har mamakin yadda bakin ta ya buɗe yake zuba mana masifu. Kuka sharbe sharbe haka ta bar ɗaki na. Inna mu dan Allah ki shawo min kanta, wallahi ba na son fushinta, kuma kin sani ban yi auren nan dan na cutar da ita ba. Jiya wallahi baccin da na yi ragagge ne. Murmushi nake take tana mamakin har yanda aka Asma'u ta samu matsayi har haka a cikin zuciyarsa. Sabanin da bai damu da ita ba saboda baya son ta. Sumaya da ke uwar daki dariya take tana jin daɗin yanda yayan nasu ya rikice akan yar autarsu. Sadiku kai fa namiji ne, ai wannan boran dama dole ne ka same shi ga macen da aka yi makishiya. Balle ita da bata jima da amincewa da kai ba. Na haka ka kara haƙuri, zan yi mata fada da nasiya, ka je wajen aikin ka. Su kubura ma da an sai tuni sun tsufa a kasuwa wajen siyayyan nan. Allah ya dada su lafiya, idan da buƙatar wasu kuɗin ai mun magana. Yau na makara har 9 ta yi, wallahi yarinyar nan ce take bani mamaki. Murmushi kurin inna ta yi mata sallama ya fita yana amsa a wayan Nura. Ango ka sha kamshi dai jiya ba mu haɗu ba, ka san na zama busy. Na so mu aiki a ji. Kai abokina gaskiya kana da himma, har komi ya kankama? Bai kankama ba tukunna Nura, sai na ɗauki yarinyar can sannan aikin zai kankama, don wajen ta akwai abubuwa da yawa. Ka san jiya mun haɗu da shegiyar har ta fasa min fitilar baya. A aboki ka ɗauko motar kenan, ka gaji da yawo kan NAPEP, to yaduwar ta kasance. Wallahi ta Alhaji Abbas ɗin ce ya bani jiya na yi amfani da ita kafin su bani accommodation da tawo motar. Shine fa na to muka haɗu na ga tsantsar shashanci wajen yarinyar nan. Yar tasha ce wallahi. Aboki ka faɗa ko ma kanka aiki, wallahi yarinyar nan ba ta da kirki, amma na san zaka bi da ita. Gani nan hanyar Kaduna zan je wajen amarya da su mama. Okiya miƙan gaisuwa ta kafin mu ma mu iso nan wajen. Dariya suka yi su duka suka kashe waya. Already dama tuƙi yake yi. Yau da saukin cunkoso shi yasa ya sa 10 daidai. Ya bayar da hakurin rashin zuwa kan lokaci ya shiga ofis ɗinsa. Yau aikin da zai yana da muhimmanci, dole zai yi amfani da kwamfuta. Sahabi mai kula da tsaron sako da lungun na gidan ji da kuma killataccen wajen da je ɗin yake keɓewa idan ya zo gida. Aikin yana da buƙatar kulawa don nan take za a iya gane shi, sai ya sa wayo a ciki. Yana cikin aikinsa yana ɗaukar bayanai ga wasu files ya ji maganganunsu sanda ya shigo ba sa nan. Saurarawa ya sosai ya ji ɗayan da ke kusa da Sahabi yana cewa idan ka san kana da ayyuka ka gama su kafin ƙarfe 1, idan na san kana cikin waɗanda za su je tarbar oga. Sahabin ya ce ban da ayyuka, sai dai akwai wasu shedul da nake son cikewa ga takarda don na mishi don na tafa mishi da shi. Ka san ba yi wata guda da tafiyar ba gidansa aka yi baki. Sauran ajiye biran hannunsa yana dakatawa da rubutun da yake yi don jin cikakken bayani. Baki kuma Sahabi kar dai ka ce barayi, in ji wanda suke hira. Wallahi ba zan ce dai barayi ba ne, duk da sun rufe fuskokinsu da alama dai akwai abin da suka zo dubawa. Lokacin bacci nake, na ji wannan kwamfuta ta yi ƙara, alamun dai ina da kes. Wallahi in gaya ma ne saurin shiga na fara bincike ido na akan su, duk ɗakunan da ke gidan babu wanda ba su duba ba. Cikin wani irin tsaro, ban yi tunani ma 'yan gidan sun san da wannan ba. Ko bodyguard ɗin da ke zagaye da gidan wallahi ba su san da su ba. Kuma ni ma da ba na amfani da wannan tsarin da ya shigo yanzu da ba zan sani ba, sai dai ba su ɗauki komai ba don ban tunanin sata suka zo, akwai dai abin da suke nema. Gabaki ɗaya hankalinsa ya tashi, suwaye tabbas ko ma suwaye Nadiya suke nema, amma a ranar ina ta je? Dan da tana nan tabbas ita ce za su sace. Inna lillahi ya faɗa yana ya matsa su masa. Kasa ci gaba da aikin yana sake kasa kunnensa. Gaskiya aikinka Sahabi akwai damuwa. Dan ma ka saba yo ni idan ni ne ai da tunanin kore dan ban san yadda zan ɗauki wani mataki a kai ba. Dariya Sahabin ya ce in dai ka saka nutsuwa cikin aikinka babu abin da zai gagare ka. Muddin ma aka ce kana da addu'a ko da yaushe Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba. Ka ga in banda kai ko Alhaji Abbas ba sanar da shi ba saboda oga ya hana ni, ya ce shi kaɗai zai rinka jin irin wannan issues ɗin. Dan Allah wannan magana ta zama sirri, ban sani ba ko yana da abokan hamayya. Kai ma ka san dole za a samu, Allah dai ya tsare. Suka ce amin ga baki ɗayan su.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.